Sanarwar ta fito ne daga Hukumar Haraji ta Ƙasa, inda aka bayyana cewa dakatar da wannan haraji zai taimaka wajen rage tsadar mai da dizal a kasuwa, tare da sauƙaƙawa 'yan ƙasa a wannan lokaci da ake fama da hauhawar farashin kayayyaki. A baya, gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da wannan haraji domin kare masana'antar tace mai a cikin gida da kuma ƙarfafa jarin masu zaman kansu. Sai dai matakin ya jawo damuwa daga jama'a saboda yiwuwar ƙara tsadar man fetur da dizal a matatun mai. Tuni masu sharhi sun bayyana cewa dakatar da harajin na iya kawo sauƙi ga farashin mai a nan gaba, amma suna kira ga gwamnati da ta samar da tsare-tsaren da za su tabbatar da ɗorewar masana'antar tace mai a cikin gida. Abubakar M. Kareto wani mai fashin baƙi ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
Dama an ɗauki wannan hukuncin ne saboda a tabbatar mai da muke amfani da shi mu muke tacewa. Wannan ba ƙaramin tasiri zai yi ga tattalin arziki ba, da kuma zai sa mutane su samu aiki a waɗannan kamfanonin tace mai wanda muke da shi a Najeriya, matatan man Dangote da sauransu. Kuma zai sa wasu ma su sa jari a gina matatan mai a Najeriya. To yanzu janyewan wannan kudirin da su fadar shugaban ƙasa da fari suka bayar akan za su anshi haraji na kashi 15 akan duk mai da aka kawo Najeriya, wannan janyewar za ta sa mutane su rasa yarda ga gwamnati, kuma zai iya affecting yanayin tattalin arziki ma, saboda 'yan kasuwa za su cire yarda. Shawara da nake so in ba gwamnati nan gaba, idan za su cire irin wannan kuduri, su tabbatar sun zanna, abin da ake kira consultation kenan. Sun yi consultation na ƙwarai tsakanin gwamnati da kuma masu harka da mai.
Dakatar da harajin shigo da man fetur da na dizal na kashi 15 cikin 100 na nuna yadda gwamnati ke ƙoƙarin daidaita tsare-tsaren tattalin arziki da kuma rage nauyin da ke kan jama'a. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.